Kaina. Kuma akwai wanda yake gaya mana da muka je Jamus cewa akwai wani ma'aikata da aka ƙirƙira a ƙasar Turai. Ma'aikatar shine wai saboda kisan kai yayi yawa, mutane suna kashe kansu, to sai gwamnati ta samar da ban officially, in kana son ka kashe kanka sai ka zo ka gaddamar da kanka, a baka form ka cike, sai ka zo kai sallama, ga ma'aikata, na zo ne in kashe kaina. Sai a baka form ka cike, a ce ka kawo yan uwanka biyu ko uku su zo su ma su ma garanto, ka faɗi me yasa kake so ka kashe kanka, kaza kaza. In an gamsu cewa ka kashe kan naka, shikenan, ra'ayinka ne, ka yadda ba wanda ya kashe ka, eh. Sai a ce maka to yanzu hanyar kashe kan wacce a gwamnati ta yadda da ita shine wani sinadari za a yi maka alluransa na sirinji wanda zaka mutu nan take. Sai mutum ya ce ya amince, sai ya zauna akan kujera, likita na shafa shi, 'yan uwansa na shafa shi, sorry, sorry, sorry. Sai a ce za a yi maka allura, za ka ɗan ji wani ɗan raɗaɗi, za ka ɗan yi gumi, za ka ɗan ji wani abu kamar wuta ta ɗan jaka, to daga nan za ka mutu. Shikenan, sai a wa mutum allura sai ya mutu. Shikenan, sai a ba 'yan uwansa sai su je su binne shi. Yanzu kai ka yi wannan, ni na yi wannan, a ba malam, akwai ban ƙoshi ba, wallahi zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ba yaushe. To kaga saboda rashin imani.